أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon mu gabas da yamma, kudu da arewa a Izala Online, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka yi muku alkawari, mun tsaya a kissan Sayyida Sara, wanda ita Sayyida Sara ita ce uwar annabawa, kuma mijinta Annabi Ibrahima shine abul anbiya. Mun yi labarin yadda aka yi har aka zo inda aka yi mata albishiri cewa za ta samu Ishaq, kuma bayan Ishaq za ta samu jika Yaƙub. To har ta yi dariya, ta ce ya za ta yi ta aihu, gashi kuma shekaranta 99, ga mijinta shekara 200, 120. Duk da haka suka ce karki mamaki, Allah ya riga ya zartar da wannan hukunci. To daga nan Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana tsayuwa, wahiya ƙa'ima, tsayuwa wajen hidiman baƙi. Shi ma Annabi Ibrahim mai hidiman baƙi. Bayan nan Annabi Ibrahim alaihi salam malami ne, annabi ne, kuma da'i ne. Daga Babila ya tafi Biladi Sham, daga Biladi Sham ya tafi Nabiliyos, daga Nabiliyos ya tafi Biladi Yaman, daga Yaman ya dawo Misra. A Misra ya zauna ya ci gaba da da'awa, amma ya haɗu da matsala wa a Misra, saboda sarkin Misra na wannan lokaci in ya ga mace kyakkyawa to yana ƙwace ta ko ma ya kashe mijin. To don haka Annabi Ibrahim ya gaya wa Ummu Nasara ta ce ɗan uwanta ne, domin lokacin da ya kira shi wannan mata fa da suka shiga cikin dare aka ba sarki gani bako, amma ya zo da wata kyakkyawan mace, son kowa ƙin wanda ya rasa. Da haka ya ce a gayyace shi, wace ce kuke tafiya? Ya ce ai yar uwata ce. To kira ta muji, domin idan yar uwa ne ba zai mata komi ba, amma idan matarsa ne yana iya ƙwace ta. Da haka sai ya gaya mata, to na gaya masa fa lallai ne ki iya bakinki, ke yar uwana ne addini, ke musulma ce ni musulma, da haka ki je. Duk mun yi wannan labari. Ta je ƙarshe ya nemi saduwa da ita, ina hannunsa ya kage har sau huɗu. Ƙarshe ce kai wannan ki mun addu'a, don haka Allah ya saki hannu. Ta yi masa addu'a, ƙarshe dai ya tsorata ya gigice. Duk lokacin da ya ƙoƙarin ya rungume ta ko ya taɓa ta baya kaiwa gare ta. Ƙarshe nadama ya kuma sallame ta, ya kira kuma fadawa waɗanda suke wannan wanda kuka kamun kai wannan mace ce kuwa mutum ne kuwa anya. Da haka Annabi Ibrahima alhamdulillah Allah kuɓutar masa da matarsa salon alun, suka zauna a Misira. To da yake Misira ainihin kahana, wato bokanci da sihiri da tsubbace-tsubbace ya yi yawa, saboda gari ne na Fir'auna. Ƙarshe Annabi Ibrahima sai niyan zai yi hijira. To da ya niyan zai yi hijira zai koma kenan zuwa Falasɗin. To shi sarkin sai ba ita Ummuna Saratu baiwa, wanda ita baiwan nan ɗaya daga cikin matan sarakunan ƙasar Misra ne. An je yaƙi, da aka je yaƙi aka yi nasara kan mijinta, aka kashe shi, aka kuma rusa daularsa, sannan aka kamo su a Ummuna Hajar a bayi, sai tana ƙarƙashin wannan sarki na wannan lokaci na Misra. To ita ya ɗauka ya ba wa Ummuna Hajara da Annabi Ismaila zai tafi, da Annabi Ibrahim zai tafi.
So suka kama hanya ta dawowa zuwa Falasɗin, shi da ɗan uwansa Annabi Lot da kuma matarsa Sayyida Hajara. Duk inda zai je da ita zai je, mai biyayya ce, da'iya ce ita Ummuna Sara. Babila tare da ita aka zauna, haka Sham da ita aka zauna, haka Yaman da ita aka zauna, balle ma Misra. Kun ji irin jarrabawan da aka samu. Don haka lalle mace ce mai ƙarfafa Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma mace ce mai kirki ta gari. To sai ta ga aikuwa ga wani shara za ta ba Annabi Ibrahim. Ya ce menene? Ya ce to tun da ba mu aihu ba, ga ka ka tsufa, ga na tsufa, ai Hajara sai ka aure ta. Ya ce a'a, mu bata a baiwa. Ya ce a'a, ni na baka shawara, na aurar ma da ita. To shikenan, Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya auri Ummuna Hajara. To lokacin da ya auri Ummuna Hajara, aure kyau kenan, ta zama kawa, ba wai kishiya da muke faɗa ba, ko da yake kishiyan ana faɗa saboda irin kishi, an ce kishi kumallon kamar yadda ake faɗa wa mata. To amma wani kishin yana wuce iyaka. Ita kishinta mai kyau ne. Kun ga hatta ba mijinta shawara cewa ya auri Hajara, ke ma ki taimaka, ke kaɗai ba kya iya hidiman gida, ga yara, ga hidimomi da rana da daddare, ke kaɗai, haba sayyida. Kin ji daga cikin kyakkyawan ɗabi'a na Ummuna Sara, ta yadda a ƙara mata ƙawa domin ta zama mai taimakonta, kuma abin da bata cika buri na Annabi Ibrahim ba na ɗa, ita wannan ta cika. Zai mutum rabi ne, mutum ajizi ne. Ranar da baki da lafiya za ta taimaka, ranar da kika yi tafiya za ta taimaka, ranar da kike bukatan wani abu za ki sa ta ta yi. Amma ke kaɗai ne, ga rashin lafiya, ga ciki, ga tafiye-tafiye, ga hidiman gida, ga abinci, ga wannan. So Allah ya ƙara wa Ummuna Sayyida Sara. Shi yasa ake cewa amma akwai annabawa su uku ɗinnan annabawa ne a mata, ita Sayyida Saratu da kuma ita Sayyida Maryam da kuma uwar Annabi Musa, saboda duka sun yi magana da mala'iku. Ita ma lokacin da mala'iku suka ce za ki aihu, ta ce a ya zan yi na aihu, wa haza ba'ali shehan wa ana ajuzun aqim. Ya ce ta'ajabina, mala'iku suke magana da ita. Haka ita ma Maryam, Allah ya ce auhayna ila ummi Musa, kun ga ita ma an mata wahayi. Haka ita kuma Ummuna Maryam, Allah da kansa a surati Maryam za mu ga inda mala'ika Jibril yake, Allah ya tsarkake, ya zaɓe ki, kuma har ma inda ya zo ya mata albishir za ki samu ɗa. Suka yi ta tattauna da Jibril, ce ni da ban da aure ya za a yi? To ittifaki dai da ita Ummuna Saratu da ita Ummu Musa da kuma ita Ummuna da kuma Ummuna Sayyida Maryam duk ba annabawa ba ne ittifaƙan. Su dai Siddiq, ana kiransu Siddiq, wa kanat ummu siddiqa, dukansu ana kiransu cikin masu gaskiya, kuma mata ne zaɓaɓɓu. Kun ga daga cikin ɗabi'u irin nata mai kyau ta sa Annabi Ibrahima ya auri Hajara, kuma aka auri Hajara, kuma zama yi daɗi. Ummuna Hajara ta haifi ɗa wanda yake annabin Allah. Ikon Allah, ashe ba Misiriya ce. Don haka akwai alaƙa tsakanin Misra da Annabi Ibrahim mai ƙarfi. Bayan shi mutumin Sham ne, a Sham ya zauna, nan ne garinsa, amma ya yi tafiye-tafiye. Bayan Misra ya tafi ma ƙasar Makka, inda ya zauna da shi da matarsa Ummuna Hajara. Lokacin da ainihin haka ya faru, to ita Sayyida Saratu ta ba da shawara, kuma buƙata ya biya har an samu ɗa. To sai saboda irin hidima da ta yi wa Annabi Ibrahima, irin tausaya wa Annabi Ibrahima da take yi, shi ma ya san bata samu aihuwa ba, kuma tana son aihuwa, ga kuma mijinta ya nuna soyayyarsa ga wannan ɗa da ya samu magaji. To sai ga bai kamata su zauna tare ba, kun san kishi. To sai ya ɗauke ta da umarnin Allah, amma ya ɗauke ta ya kai ta ƙasar Hijaz, shine ƙasar Makka. Wannan shine Yake nuna mana ita Ummuna Sara tana tare da shi a nan ainihin wato Falastin. To a nan ne bayan Annabi Ibrahim ya kai Ummuna Hajara can, za mu zo mu yi tarihin Ummuna Hajara, saboda matan mutum ɗaya ne, kuma muna da darasin da za mu gane a ciki. Don haka ita kuma sai ta haifi Ishaq. Ana zaune sai ga mala'iku, shi bai san ma mala'iku ba ne. Aka yi musu hidima, aka kawo musu ainihin wato aka yanka musu wata saniya, aka soya, aka gyara, aka kawo, suka ƙici. Sai gane, sai ji tsoro, sai suka ce, a'a, mu annabawan Allah ne, mun zo maka da albishir, matarka za ta aihu. To kun ji wannan bushara, ita ma buƙata ya biya, saboda ta menene? Ta yadda da Allah, ta yi imani da Allah, ta kuma roƙi Allah ita ma, kamar yadda ka ba Ummuna Hajara, ni ma Allah ka bani ɗa. Sai aka bata Ishaq. A cikin Ishaqa aka samu Yaƙo, aka samu annabawa wajen 12 daga cikin 'ya'yayensa. Kamar yadda muka ce ita tana da dangantaka da annabawa 12, mun faɗa a baya. To gashi muna cikin karatu kuma ainihin an ce lokaci ya yi. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu kawo tarihin Ummuna Hajara, kawa ga Ummuna Sara. Allah yarda da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.